Jihar Kano ta yi cikar kwari musamman game da karɓar gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf a cikin jam'iyyar APC a hukumance, wanda bikin karɓar tashi ya gudana a ranar Litinin. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya jagoranci jagororin jam'iyyar APC na ƙasa da na jihar Kano wajen karɓar gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya sauya sheka daga jam'iyyar NNPP a kwanakin baya, wanda dama labarai sun ta yawa a kafofin sada zumunta na sauya shekar gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. To sai ga shi a ranar Litinin ɗin nan an yi biki na karɓar gwamnan zuwa jam'iyyar a hukumance, wanda hakan yake nuna cewar Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zama cikakken ɗan jam'iyyar APC, wanda kuma a lokacin da ake karɓar tashi aka tabbatar masa da cewar yana da kaso mafi tsoka na sake zama gwamnan Kano a zaɓen 2027, wanda ake ganin zai iya kasancewa cike da rudani daban-daban, musamman ma yadda kafin gwamnan ya koma jam'iyyar APC mutane daban-daban suke da muradin yin takara ta gwamna a zaɓe da yake tafi. Daga ciki akwai tsohon wanda ya yi takarar gwamnan Kano a jam'iyyar APC a zaɓen 2023, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda kuma a lokacin gwamnatin baya shine mataimakin gwamnan Kano. Akwai kuma Sanata Barau Jibrin, wanda yake shine mataimakin shugaban majalisar dattawan Najeriya, kuma sanata ne da yake wakiltar arewacin Kano, wanda shi ma an ga yadda magoya baya suke ta magana akan ya fito domin ya takarar gwamnan Kano a zaɓen 2027. Akwai kuma sauran 'yan siyasa jigajigai irin su AA Zaura, wanda shi ma ya yi takarar sanatan Kano ta tsakiya a zaɓen 2023 da ya gabata. Waɗannan da sauran manyan 'yan jam'iyyar APC a Kano an bayyana cewar suna da burin su yi takarar gwamna a zaɓen 2027. To amma shigowar gwamna Abba Kabir Yusuf jam'iyyar APC ya sa da yawa sun janye waɗancan buƙatu nasu domin jam'iyyar ta kai ga gaci a zaɓen da ke tafi, wanda ake ganin mai yiwuwa gwamnan ya fuskanci babban ƙalubale daga tsagin jam'iyyar NNPP wadda ya ci zaɓen gwamnan Kano na farko a cikinta, amma daga baya ya fita daga cikin jam'iyyar bisa dalilan da ake ganin ya yi hakan ne don ya samu kujerar shi ta koma, kamar yadda takwarorin shi gwamnoni a wasu jihohi, musamman na jam'iyyar PDP, aka ga irin yadda suka riƙa sauya sheka suna koma jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. Waɗannan batutuwa ne da suke ta karaɗe shafukan sada zumunta, masana kimiyyar siyasa suna ta tsokaci, al'ummar gari suna ta bayyana ra'ayoyinsu akan komawar gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf zuwa jam'iyyar APC, wanda wasu ke ganin bai kamata a ce gwamnan ya yi wa jagora, wanda kuma ake ganin shine mai gidansa a siyasance, wato Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, hakan ba. Wasu na ganin hakan kamar butulci, wanda shi kan shi jagoran NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana abin da gwamnatin Kano a yanzu ta yi masa da cewar butulci ne a siyasance. To sai dai wasu na ganin ita siyasa dama buƙatar ce, kowa da irin buƙatar shi da kuma makomar shi da yake dubawa a sha'ani irin na siyasa. Batutuwa ne da suke ci gaba da ɗaukar hankali a Kano da ma Najeriya gaba ɗaya, wanda ake ganin lalle akwai babban al'amari a zaɓen da ke tafi na 2027. Lokaci shine zai tabbatar da abubuwan da ake wasu wasi da waɗanda ake bayyanawa a kafofin sada zumunta, musamman abin da ya shafi ra'ayin mutane. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, lokacin da yake karɓar gwamnan Kano zuwa jam'iyyar APC a hukumance a ranar Litinin, ya yi wasu kalamai na kwantar da hankali musamman ga shi gwamnan da mabiyan shi da suka shiga jam'iyyar APC game da batun yin takarar gwamna a zaɓen da ke tafi na.